Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Mugunta kashi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haka suka ci gaba da gudanar da rayuwa, Haidar ya bi Sara sannan ya bi Ummi. Likafan Sara da Haidar ta ci gaba domin har fita suke su haɗu a hotel. Sai da suna baɗalar su, wanda zuwa lokacin Umar ya san da duk aika-aikan da suke aikatawa. Sai dai ya gimtse komai a ransa domin nashi asirin ya rufu. Saboda shi ma a kullum yana kwana da Jamila, wanda Rahima ita ce kaɗai ta san da nasu sirrin. Sara ta san Haidar yana aikata tsiya da Ummi. Sai da ita bata san cewa Sara ta sani ba. Kullum ganin take tana cin duniyarta da tsinke cikin kwanciyar hankali, ba tare da kowa ya fahimci sirrinsu ba. Duk haɗuwar da suke yi da Ummi sai Haidar ya sanar wa Sara. Ta yi ta yi ya sanar da ita asalin tsakaninsa da Ummi, ya ƙi faɗa. Ya ce sai nan gaba zai sanar mata. Sara ta ja baya da bawa Ubaidu haɗin kai duk da mugun sha'awar da ya san tana da shi. Sai dai duk in ta bashi uzuri ko wani iri ne yana yarda. Bai taɓa kawo wani abu a ransa ba. Sai dai ya bayar a zuciyarsa sha'awar mutum yakan iya sauyawa. Shi yasa ya samu nutsuwar ruhi a kanta ya ci gaba da al'amuransa. Gidan Haruna. Sai safiya Lubabatu ta farka cikin matsanancin ciwon mara da karkarwar sanyi domin a tsirara ya barta ko rufe ta bai yi ba. Sannan ga sanyin asuba da ya shigo jikinta. Nan da nan ciwon ta ya tashi, ta shiga zub da ƙwalla tana hango mutuwar ta ya zo kusa. Ta san ba ta da sauran madafa domin da iya azabar da Haruna ya bata na jiya ta san kushewarta ne ya zo. Ta jawo zanin gadon da duk ya ɓaci da jini ta rufe jikinta. Har kai tana muƙiƙitan sanyi a haka Haruna ya shigo. Ya sami ta sanye cikin ƙananan kayayyaki. Ya daka mata tsawa ta sauko daga gadon ba shi ta saki rufinta ta jawo jikinta saboda azabar ciwo da ƙasanta ke mata da mara. Ta kasa tsayuwa sai dai ta zauna a kan tayi tana fidda sautin ajiyar zuciya da ƙarfi. Haruna ya je kujerar miro ya zauna a gabanta. Ya ɗaure fuska babu ɗigon imani, ya ɗaga hannu ya kifa mata kyakkyawan mari tare da zaro mata ido. Lubabatu ta dafe kuncinta ta yi suman wucin gadi saboda tsananin gigicewa. Ta dago tana kallon sa ya soma magana cikin ɗaga murya. Kin san me yasa na aure ki? Ta girgiza masa kai alamun a'a, idonta yana fidda ruwan hawaye. Saboda Jidda ta sanar da ke sirrinmu. Na kama ta tana faɗa miki, shi yasa na kashe ta a ranar. Shi yasa na zaɓi na aure ki domin takan ne kaɗai zan cimma burina a kanki. Kuma na san tsoro ya hana ki sanar da kowa labarin da ta faɗa miki. Don haka daga yanzu ki san cewa kin yi sallama da farin ciki. Kin rabu da iyayenki kenan har abada, ba za ki sake ganin su ba. Za ki ci gaba da rayuwa da ni tare da maimaita duk wani abu da na yi wa Jidda na aikata shi a kanki. Domin ki gaskata labarin da ta baki akan azar ɗin da na sanya ta ciki. Zan ƙara miki azaba fiye da ita domin na so Jidda mun fara rayuwa da ita cikin soyayya da ƙauna. Saɓanin ke da ban taɓa jin ɗigon son ki a raina ba. Banda ina da babban dalili na a kanki, babu abin da zai sa ni aure ki kina ɗauke da wannan mummunan larura da babu warkewa. Tashi ki tafi kuma ki shirya, anjima zan ƙara karɓar haƙƙin aurena. Dan sai kin ɗauki ciki da gaggawa yadda zan fi cin ubanki da kyau. Cikin rawar jiki ta miƙe cike da tashin hankali ta fita daga ɗakin. Tsaba ta ruɗe ko zaɓin ciwon marin da na hik ɗin da ba ta ji. Ta shiga ɗakin da kayanta yake. Ta wuce bayi ta haɗa wa kanta ruwan wanka mai zafi kamar yadda jiya Haruna ya koya mata. Sai dai bata shiga bawon ba, sai ta ɗebi ruwan a bokiti ta tsarkake jikinta kan ta riƙa watsawa a gabanta ruwan zafin. Tun tana kukan zugi har ta ji tana jin daɗin watsa ruwan. Ta jima a haka kafin daga bisani ta kuma yin wankan sabulu. Sai ta ɗaura tawul ta fito, ta shiga duba jakar kayanta bata gani ba. Hakan ya tabbatar mata da Haruna ya kwashe komai da ta shigo da shi gidan. Sai ta girgiza kai ta isa wardrobe ɗin da ke ɗakin. Ta buɗe ta kaya maƙil a ciki kun take da yaƙinin na Jidda ne. Ta ja wata doguwar baƙar riga ta sanya ta ɗaura ɗan kwalinta. Sai ta shiga duban hijab bata gani ba. Sai kawai ta ɗauki wani babban mayafi a ciki ta yane jikinta da shi. Sai ta wuce ta gabatar da sallah asubahi. Tana idarwa aka yi nokin ƙofarta, ta isa ta duba. Sai ta ga wani saurayi ya miƙo mata tire cike da abin kari yana ce mata cikin gwarancin Hausa, "Sannu madam, ga abincinka na safe. Sunana Samuel, ni ne mai girka abinci a wannan gida." Lubabatu ta gyaɗa masa kai ta amsa tire ɗin. Bata ce komai ba ya wuce, sai ta juya ciki. Ta ajiye tiren abincin a gabanta ta buɗe ta ga tea ne mai kauri da soyayyen irish da wani ƙwai. Ta haɗiye miyau saboda yunwa da ke damunta. Haka ta soma ci duk da tarin damuwa da take ciki saboda ta riga ta zartaga mutuwa za ta yi. Tana gama ci zufa ya rufe ta.
Sai ta miƙe ta isa gado ta kwanta, ba jimawa bacci ya ɗauke ta. Ɓangaren Haruna kuwa ya kwashe kayanta da ta zo da shi, ya sa ma'aikatansa sun ƙona. Ya cire sim ɗin wayarta ya karya, ya sanya wayar a bola. Shi ma ya cire sim ɗin da su Baffa suka santa da shi, ya karya ya sa a bola. Domin daga ranar ya gama amfani da shi. Ya shirya ya wuce Abuja domin ya halarci taron mitin ɗin da aka kira shi na wurin aikinsa. Bai sanar da ita ba domin ya san ba zai kwana ba, zai dawo. Shi sa ma ya ba wa Samuel ƙwayan maganin bacci ya sanya mata a tea saboda kar ta tashi har sai ya dawo. Ya kuma tara ma'aikatansa gaba ɗaya ya ja musu kunne. Akan su sanya ido sosai a kanta, bai yadda ta fito farfajiyar gidan ba ma, balle ta je bakin gate. Kana ya sallame su. Direba ya ja shi zuwa wajen jirgin ƙasa, ya hau ƙarfe 10 jirgin sa ya wuce zuwa Abuja. Lubabatu wajen ƙarfe 5 na yamma ta farka, ta tashi zaune bisa gadon, tana mai yin hamma tare da shafa cikinta alamun jin yunwa. Ta ɗaga kai tare da duba agogo. A bangon bango da ke ɗakin ta ga babban sanda akan ƙarfe 5. Haka ne ba ta cewa 5 ne na yamma saboda bata iya agogo ba, ko a gida haka take ganewa. Sai kuma agogon waya da ke nuna lokaci ɓaro-ɓaro. Ta sauke nishi a hankali sai ta sauko daga gadon. Ta shiga bayi ta gabatar da alwala, kana ta fito ta rama sallar azahar da la'asar. Bayan ta idar sai ta fito falo ta hangi tiren abinci akan center table. Sai ta yi sauri ta wuce ta buɗe. Ta ga tuwon shinkafa miya kuɓewa ɗanya. Sai ƙamshin man shanu ke tashi. Ta sauke tiren ƙasa ta shiga cin abincin, jikinta yana rawa. Can ƙasan zuciyar tana mamakin yadda take cin abinci babu fargaba, sannan kuma take mance matsayin halin da take ciki. Ta rasa gane yadda bata iya sarrafa zuciyarta akan ta hana kanta faruwar wasu abubuwan. Tana cikin tashin hankali da tsoro, amma kuma wani lokaci tana mance komai. Tana cin abinci hawaye na sauka mata, sai dai bai hana ta fasa ci ba. Sai da ta cinye tas, kana ta wanke hannu a cikin kwanon. Ta sha ruwa ta koma gefe tana mayar da numfashi. Ta kai kusan minti 15 a haka kafin daga bisani ta miƙe. Tana zaga falon tare da buɗe duk ɗakin da ta gani. Ta yi sa'a duk a buɗe suke. Kowane ɗaki abin kallo ne domin an kashe masa kuɗi kamar ba za a mutu ba. Ɗakuna biyar ne a saman kuma duk da kaya a ciki. Sai ɗakin motsa jiki wanda ya ji kaya masu tsada. Daga gani ka san kayan ƙasar waje ne. Sai ƙaramin kicin shi ma da komai a ciki. Sai ta ga wata ƙofa tana buɗewa ta ci karo da baranda da ke sama. Ta saro ido tana kallon gidajen mutane da ke maƙotaka da su. Ga mutane da ke wucewa a kan layi, ga motoci suna wucewa. Hakan ya tabbatar mata da suna cikin mutane ba daji suke ba. Sai ta ji daɗi a ranta. Ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun da suke mamallakin wajen domin shan iska. Ta shagala da kallo cikin gidan wanda yake da mugun girma, ba za ta iya cewa ga iyakarsa ba. Ta miƙe iska yana kaɗa ta, sanyi yana ratsa ta. Ga ƙamshin furanni suna dukan hancinta, ta lumshe ido cikin jin daɗin yanayin. Gida har gida amma ba wajen zama ba ne, ta ce a zuciyarta tare da jin saukar siraran hawaye a kuncinta. Ta hango wani matattakalan ƙarfe siriri wanda yake a markaɗe har ƙasa zai kai mutum zuwa wani ɓangare. Cikin ƙarfin hali ta isa gun, ta hau matattakalar a tsorace, ta ƙara ƙarfin duka hannunta. Tana sauka a hankali tare da abinsa duk yadda yake har ta sauka. Ta tsinci kanta a bayan gidan cikin wata ƙatuwar lambu wanda yake ɗauke da kayan marmari. Duk da akwai tsoro a tare da ita, amma wajen ya bata sha'awa. Ta shiga ciki sosai, iska yana kaɗa ta tare da shagala da kallon wajen. Ta jima tana aikin kallo domin har sai da magariba ta kawo jiki. Kafin ta barga da duhun wajen ta yi sauri ta bi wannan matattakala. Ta wata koma inda ta fito. Ta shiga falon ta rufe ta ciki ta koma ɗakinta ta yi alwala. Kana ta gabatar da sallah ta zauna a wajen tana istighfari. A daidai wannan lokacin kewa iyayenta ya daren mata. Ko ya su Ummu za su ji in suka ji labarin na mutu? Ta ce a ranta tare da tausayinsu da ke bin jikinta. Ta shiga tunaninsu da yadda suka rabu. Daga ƙarshe sai ta tuno da yadda suka isa Zaria da lokacin da inda suka kawo ta suka wuce Yola. Da ta tuna lallai suwa ta yi a lokacin. Kenan ina sume kawo ni nan gidan? To wannan wani gari nake? Haka zan ci gaba da rayuwa? Me makoman aure na? Ta yi tambayoyin a fili sai ta fashe da kuka. Ta yi mai isa ta ba mai lallashi ta kira sallar isha'i. Ta miƙe ta gabatar tare da shafa'i da wuturi, ta yi addu'o'i ta shafa. Kana ta fito falo. Don ta ga tire ɗin abinci ta san an kawo na dare. Aiko ta buɗe ta samu shinkafa da miya, ta ji nama sai ruwa. Sun daina kawo mata drink saboda ba ta sha. Ta zauna ta cika ciki ta ƙoshi.
Kana ta miƙe ta sauka falon ƙasa, ta samu TV a kunne. Ta gashi a kujera ta soma kallo tana zancen zuci. Su kullum da wuta ba a ɗaukewa, ƙila ba ƙasar mu nake ba. Abin da bata sani ba, wutar gidan yana haɗe ne da inverter, da an ɗauke inverter take fara aiki. Da an ɗauke inverter take fara aiki. Ana kawo wuta ta kashe kanta ta ci gaba da caji. Shi yasa ko da yaushe wutar gidan baya yankewa. Haruna ƙarfe 9:30 ya shigo gidan. Ya same ta kwance a kujera ta yi bacci. Sai ya wuce ɗakin sa yi wanka, kana ya sanya ƙananan kayan bacci. Ya sako ƙasa ya shiga wani ɗaki da ke ɗauke da kayan CCTV na gidan. Ya zauna kan kujera ya soma kallon TV guda huɗu da ke jere, a haka ya ga duk abin da ya gudana a gidan da baya nan. Ciki har da fitar Lubabatu cikin lambu. Ya yi mamakin yadda take da ƙarfin halin yin abu duk da akwai tsoronsa a tare da ita. Amma bai hana ta fita ba. Sannan ma ta lambun gidan katangar da ke baya ba ta da tsawo, za ta iya bi ta gudu. Za ta iya bi ta gurin ta neman guduwa. Duk da ya san ya kafe ta a gidan, amma yau da gobe ƙaryata boka, asirin zai iya daina tasiri a kanta. Ya sauke ajiyar zuciya, lallai dole na ɗauki mataki na sanya miki jin tsoro na a zuciyarki. A zahiri in ina nan da kuma bana nan, idan na barki haka wata rana ni ne zan sha wuyarki. Sai ya miƙe a fusace ya ɗauki wani wayar caza ya fita zuwa falo. Ya riske ta inda take kwance ya soma zuba mata a jiki iya ƙarfinsa. A gigice ta farka tare da tsandara ihu saboda ta yi mugun tsorata. Haruna yana zuba mata duka tana ihu tare da kururuwa a cece ta. Sai da ya mata mugun duka ta yi ligi-ligi kafin ƙyale ta ya tsaya ya sharce gumi yana mai da numfashi. Lubabatu ta ci kuka tana sosa jikinta da yi mata ciwo. Sashin bulala ruɗu-ruɗu ya yi ca har fuskarta. Ya koma ya zauna ya ce cikin daka tsawa, "Don uwarki zo nan." Lubabatu ta isa gabanta, gaban shi ta tsugunna tare da sunne kai ƙasa ya ci gaba da cewa, "Ki buɗe kunnen ki saurare ni. Wannan shine gargaɗin da zan miki na farko kuma na ƙarshe. Daga yau kar ki ƙara gigin fita waje, har ki je lambu. Rayuwa zaki cikin falo sama da na ƙasa. Duk abin da zaki yi ki fara sanar da ni kafin ki kai ga aikata shi. In ba haka ba wallahi sai na yi ajalinki da doka." Gyaɗa masu kai take yi cike da tashin hankali, sai malalan hawaye take. Ya miƙe tare da damƙo gashin kanta ta kama hannunsa saboda azaba, amma ya ƙi saki. Haka ya ja ta zuwa ɗakinsa ya jefa ta gado. Ya shiga raba ta da kayan jikinta. In ta ki tsayawa ya kwaɗa mata mari. Haka ya cire su duka. Ya je ya kashe wutar ɗakin ya auka mata da ƙarfin tsiya ya kusance ta. Sai da ya ji mata ciwo har jini yana fita kafin ya sarara mata. Ya miƙe ya shige bayi ya wanka. Ya fito ya kore ta zuwa ɗakinta saboda tsananin azaba. Ta kasa tsayawa tafiya da ƙafafuwanta. Da rarrafe ta kai kanta ɗaki ta samu da ƙyar ta yi wanka. Da bin bango ta fito ta kwanta gado ko kaya bata iya sakawa ba. Ta rufe jikinta da bargo. Ba jima baccin wahala ya ɗauke ta. Haka Lubabatu ta ci gaba da rayuwa cikin ƙunci, babu rashin ci ko sha, amma tana rayuwa cikin mawuyacin hali. Haruna tun da ya kawo ta gidan bai taɓa sarara mata ba na kwana guda, ba tare da ya kusance ta cikin zalunci ba. Kullum sai ya ji mata ciwo, ya maida ta seize machine ba control, har tsawon wata guda da aurensa. A hankali ta soma saba da azabarsa wanda kullum sai ya gana mata shi. Zuwa lokacin zuciyarta ta bushe, domin ta daina kukan fili sai na zuci. Duk yadda za ta so ƙwalla ya fitar mata ba ta iya. Sai dai yawan ajiyar zuciya tare da wani abu mai nauyi da ya danne mata ƙirji wanda ba za ta iya tantance menene ba. Yola. Cikin sanyin la'asar Umma ke tafiya a wani yankin jeji mai yawan sahara. Tun tana hango cikin gari har ta fice ba ta iya ganin komai sai tsalli-tsallen mutane. A hankali ta daina ganin kowa sai ita kaɗai ke aikin tafiya. Wanda da ganin alamu ta gaji tare da sarewa da wuya. Ta kai inda take son isa ga yamma ta yi sosai. Alamun gari ya soma duhu. Hakan ya bata cewa magariba ta kawo jiki. Ta tsaya tana hutawa tare da mai da numfashi. Ta shiga kalle-kalle sai ta hango wata mata can nesa zaune. Da sauri ta yanke shawarar isa gare ta domin ta tambaye ta ko ta kusa kaiwa yankin Sammani. Ta isa da sauri ta cin mata ta same ta sai mai da numfashi take. Ga ƙafafuwanta sun kumbura sai zub da jini yake. Idan mata kamar za su faɗo ƙasa a razana take. Ganin da Umma ta yi mata a wannan halin yasa ta kasa tambayar ta sai ta yi gaba. Tafiyar ta ba nisa ta kuma riskar wata mata.
Ita kuma kayan cikinta a waje, tsutsotsi sai bi suke da kuda. Umma ta tsananin firgita ta toshe hanci. Ta wuce cikin sauri tana waigenta. Haka ta wuce mata har kusan biyar, kowace cikin muguwar kamala. A na shida ne ta samu wata matashiyar yarinyar durƙushe ta kama cikinta. Sai murƙusu take, sannan kuma ga jini yana bin gefen ƙafafuwanta. Duk ya wanke mata fuska. Sai kiran sunaye take barkatai tare da surutai marasa tushe, da alama tana neman ɗauki. Umma ta tsaya nesa da ita cike da tsananin tausayawa. Sai inna lillahi take jerawa, hankalinta ya mugun tashi. A hankali ta ci gaba da addu'a yana fita a bakinta. Ta juya bayanta bata hango komai ba sai duhu. Ta kalli gaban ta hango hasken wuta na ci. Ta soma tunanin ta juya baya ko ta ci gaba da tafiya. Tana tsaye a gurin aka kira sallar magariba. Ta yi ƙura za ta juya. Sai ta ci ta kasa ta yi ta motsa ƙafarta, amma kamar an kafe ta a wurin. Ga wannan yarinyar lamarinta sai ƙara hawa hawa yake. Ta fara jan jikinta zuwa wajen Umma. Umma ta ƙara rikicewa, tana so ta gudu, ƙafa yake motsi. Addu'a kawai take jerowa tare da neman tsari. Tana ƙoƙarin ƙwace ƙafarta daga inda ya kafe ta. Ta ji wannan yarinya ta damƙi ƙafarta ta saki wani irin kuka tare da ɗago kanta suka yi ido biyu da Umma. Dukkan cikin razana Umma ta ce cikin tsoro, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Libabatu, me ya kawo ki nan?" Bata rufe baki ba, dajin ya ɗauki kururuwa da amsa kuwa. A firgice Umma ta farka daga bacci. Gumi ya gama wanke fuskarta, sai mai da ajiyar zuciya take tana ambaton sunan Allah. A daidai lokacin liman ya soma kiran sallar asubahi. Umma ta tashi zaune tana tuna mummunan mafarkin da ta yi. Ta shiga tsananin zulumi da tashin hankali akan rashin samun wayar Libabatu. Wata guda kenan tun rabuwarsu da ita ba su sake jin muryarta ba. Sun kira har sun gaji. Haka na Haruna shiru baya shiga. Umma tana yawan yi wa Baffa ƙorafi akan rashin samun su da ba sa yi a waya. Amma ya ce babu komai, in aka ji shiru to lafiya ce ta kawo haka. Ita ko ta kasa samun kwanciyar hankali, gan take kamar Libabatu tana cikin wani hali, duk da ba ta zargin Haruna. Tana yi masa kyakkyawan zato zai riƙe musu amana. Wannan mafarkin da ta yi ya tabbatar mata da akwai matsala, sai dai bata san ta ina za ta alakanta lamarin ba. Sai da hasashen ta lallai Libabatu tana buƙatar addu'a. Cikin damuwa ta sauko daga gadon ta wuce waje. Ta ɗaura alwala ta dawo ta zo ta tayar da sallar asubahi. Ta jima zaune bisa sallaya tana gaya wa Allah damuwarta. Tuni dama Baffa ya fita masallaci bai dawo ba sai da gari ya haske. Ƙarfe 9. Umma ta dama musu koko, Baffa ya siyo musu ƙosai. Suna zaune a baranda suna karyawa, Umma ta kalli Baffa. Hankalinsa kwance. Sai zura abinci yake, ta girgiza kai cike da damuwa. Malam, na ga san baka damu ba akan mafarkin da na baka labari. Gaskiya ya kamata mu bincika lamarin Libabatu domin shirinsu yana ɗaga min hankali. Ni kan baya son wannan ƙorafin naki saboda ban ga abin da zai dame ni ba akan shirinsu. Dududu wata guda ne da wannan auren, me abin tada hankali? Dala ki musu zaton alkhairi, ki bi su da addu'a. Shikenan, Allah ya sa mu dace. Ya amsa da amin yana kurɓar koko ko a jikinsa. Umma ta lumshe ido ta buɗe tare da sauke gwarwan numfashi. Kana ta ci gaba da tsakurar ƙosai ba don zuciyarta na yi mata daɗi ba. Duk lokacin da ta rufe ido fuskar Libaba take mata gizo. Ta kasa mance fuskar da ta gani a mafarki. Kaduna, gidan Alhaji Giwa. Bayan kwana 2, da safe dai an hallara a dining suna breakfast. Abba ne kaɗai bai fito ba, yana sashinsa, sai dai yana cikin damuwa ya burge ta ɗakin. Da alama akwai abin da yake nema. Cike da tashin hankali ya fito falon ya isa wajen dining. Ya rungume hannu a ƙirji ya soma magana cikin kaushin murya. Jiya na shigo da kuɗi gidan nan kimanin miliyan 4.5. Amma yau wayewar gari ban ga miliyan 2 ba an ɗauka. Wallahi akan kuɗin nan ba zan raira wa kowannen ku ba. Na gaji da satar da ake yi a gidan nan. Ba da mutum ya yi ajiya a ɓoye sai an samu wani shaiɗani da ya taɓa su. Tun kafin na shigo da 'yan sanda cikin wannan lamarin, ku fito min da kuɗi na, ɓarayin banza da na wofi. Gaba ɗaya su miƙewa suke cike da tashin hankali domin duk satar da ake yi a gidan ba taɓa yin mai yawa irin wannan ba. Umma cikin damuwa ta ce, lallai ɓarawon gidan nan ya gawurta. Alhaji, ina goyon bayan ka, ka kira 'yan sanda kawai. Ni ma na gaji da sace-sacen da ake yi a gidan nan. Subhanallahi. Hajiya, zai fi a fara bincike tunda matsalar cikin gida ne. Bai dace 'yan sanda su shigo ciki ba. Ciyar mami. Ummi ta balla mata harara tare da jan dogon tsaki. To a yi cajen mana, wake tsoro? Kowa da ya san ɓarauniyar gidan nan, sai dai kawai a yi shiru. Ubaidu zai tanka mata. Mami ta ɗaga masa hannu, dole ya gimtse maganar da zai yi. Ya tsaya cike da mugun takaici. Abba ya ce cikin ɗaga murya.
Ku adana maganganunku, ku fito min da kuɗina, don wallahi zai fi rashin mutuncin da ban taɓa yi ba. Kai Ubaidu da kai Haidar, na wakilta ku ku bincika kowane ɗaki a gidan nan, ko kuma mu haɗu mu bincike falon gidan nan. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum. Masu sauraro.